Plan and menene? Kan da urban program wacce na tafi kasifa kenan ko? To shi yawa, to urban planning muna city planning authority da yake da shi. To su ne kamata zo su yi wannan abu. And kuma problem ɗin da aka samu kawai a yi abin in accordance with abin da ya kamata shi ne kawai. Otherwise ba wani wanda kamar da ta faɗa da ka bata notice ba ta cire ba, in ka zo ta yi kuɗin cirewa. To kai zo ka nuna min shaidar cewar an ba ta notice. Kawo file. Ga duk nan.
Can kamar yadda shi DPO ya yanzu, bayan da an ba shi yau darakta, an ba daraktan umarni ya zo ya gaya mana mu je mu yi serving ɗin wajen da vacation notice, mu ba su 24 hours su tashi. Haka muka kira wasu in charge na wurin, yaran da suke shiga, kuma muka je muka ce duk wani wanda abu da yake akan reservation, tunda reservation abu ne da yake kusan na gwamnati. Muka ce duk abin da yake akan reservation su ba shi notice. Ba suka tafi da notice wajen guda 10, tunda mun ce kusan structure take a wurin ba za ta fi guda 10 ba. Bayan sun je wurin sun fara bayarwa, tunda duk wanda zai karɓa zai karɓa ya sa.
Wannan fa dogon turanci bai ke. Labari kawai ke gaya.
Evidence.
Ba ni evidence na ba su notice kawai. Duk wani lambar da ai na yi magana da wannan ina wanda aka question a wannan.
Su ne evidence ɗin da muka ba da notice wanda
Who signed?
Ga suna karɓa su wannan ɗinsu, wannan daga ƙarshe akwai ciyaman ɗinsu wanda ya ce su sun da muka je wuri.
Kai. Sai jima da notice. Ni lawyer.
Haka yake cewa.
So na sanya ake ba da notice. Ka ga wannan abu, don't provoke me kawai. Kun ba su notice, kun ba su notice, ba ku ba su notice, ba ku ba su. To shiga ba ni shi ne ka ba su notice. Proof of service.
Wannan shi ne notice da suka ce sun ba su yara. Kuma kowanne zai karɓa ya sa number wayarsa. Wanda duka cikin waɗannan har da su muka yi aiki da an kira su za a ce mun ba su notice ko ba a ba su a wurin.
Yanzu ke a sunan ki? Ina na Rahama sai?
Su wurin sun ce suna da ƙungiya. Wayannan su ne wakilan ƙungiya ta gurin. Su ne wakilan
Ko ba akwai evidence ɗin ma shi ne ya sai Da shi is not the one that served them with the notice.
Akwai number waya.
So
To ga legal suna magana.
Akwai number waya.
Bari ga legal zai maka magana. Za ku kira
Kaga kai duk maganar ma da kake yi, ko da a ce ma kun yi serving ɗinsu, kai you are not in a better position saboda kai ba kai kai Duk abin da za ka faɗa ma iya sai.
Shi ba shi ya service ba.
Ai yanzu shi sa nake tambayar shi sa nake tambayar DPM, DPM, because daga cikin maganar da aka yi gaba ɗaya, DPM ta ce a je, MD ta ce a je a yi serving ɗinsu da notice.
Wanda ya service shi ya kamata ya
Not because suna kan wannan kujerar, wallahi ta fita. Wallahi tallahi ta fita. Kaga har yanzu to Adam wallahi ban san ta ba. Ban san kalar ta ba, ban taɓa ganin ta ba. Yara ne suke zuwa wurin. But amma ni I don't know her. But amma I really appreciate the fact that ta yi wannan move. I'm not telling you cewa muna ba ma yin operations wanda ake samun kuskure ko matsala. But that does not mean mu kuma za mu ƙyale a ci gaba da yin wannan abu. Especially wanda a zo a taɓa mutuncin gwamnatin gaba ɗaya. Bricklayer is on the aka ce nisa ne? Bricklayer is on the road. Yana tahowa. Sai aka ce ba za a bashi ba, an bashi 10 minutes. So wannan shi za ce a kira min yaran da suke aiki. In yaran da suke aiki suka zo, in har gaske ne sun yi haka, we don't care daga ina source of directive ɗin yake. Ka je ka yi abin da ya wuce excesses naka, we will take action against you. Mu ba za mu bari kai ka zo ka zama mana back ba. In kun yi abin da gwamnati ta yi daidai, aka ce na gwamnati.